فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والسلام عليكم ورحمة الله. Kamar da aka sani, yau rana ce ta Asabar da muke gabatar da littafi na karatun littafi na Riyadus Salihin a wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa na wannan unguwa. To, Allah cikin ikonsa ya kaddara yau manyan malamai sun shigo domin gabatar da wasu manya-manyan program da aka yi a cikin gari, wanda yanzu haka daga wannan program muke kai tsaye. Kusan tun safe abinda ake yi kenan, ƙoƙarin fassara Alƙur'ani da sauran yarurruka domin saƙon musulunci ya isa zuwa ga waɗanda su ma musuluncin bai kai kamar yadda mu ya yaɗu wajen mu bai yaɗu wajen su haka nan ba. So irin wannan ƙoƙari da ake ta yi wanda bayan Allah suka tsaye a kai, dalilin haka yasa manyan malamai daga jihohin Benue da Nasarawa, jihar Kebbi, jihar Katsina, jihar Kano da dai sauran jihohi, manyan malamai suka haɗu a wannan wuri don gabatar da wannan program. Allah cikin ikonsa waɗannan malamai muna tare da guda biyu. Na farko akwai wannan matashin malami wanda ya gama karatunsa a jami'ar ƙasar Nijar, a can jamhuriyar Nijar kenan, wato a Sheikh Abubakar Usman Bena daga jihar Kebbi, Najeriya. A tare da mu kuma akwai Sheikh Nura Abubakar Yar Aduwa Salafi, shugaba kuma ciyaman na Almu'ashara a Zaujiya, wato Marriage Guidance and Counseling, ƙungiya ce mai girma ta ƙasa da shi ke jagoranta wannan ƙungiya. Duka waɗannan malamai, alhamdulillah, muna tare da su. To, kasancewar irin wannan malamai idan suka zo, ba za mu bari damar ta kubce mana ba, sai mu amfani da wannan damar su faɗa mana wasu kalmomi waɗanda insha Allah za mu ci gaba da amfani da su ko bayan sun koma garuruwansu. Da haka za mu fara da shi Sheikh Usman Abubakar Bena kafin shigowar shi ma Sheikh Nura Salafi. Za ta malam, bismillah. Wannan masallaci ɗaya ne daga cikin masallatai da muke gabatar da karatu, musamman an fara mu'akkaran, kuma alhamdulillah tun da ake karatun nan yan uwa suna ba da haɗin kai, saurare, kyakkyawan saurare, alhamdulillah. So wannan shine, don haka da fatan za a karfafe yan uwa da kuma janyo hankali akan tsayuwar karatu, musamman a irin wannan gari da muke rayuwa. Mun sani wanda yake arewa can ba kamar mu da muke dan nan an fara yin nisa ba da tunkarar kudu kudu, za ka ga yanayin riƙe addinin ba ɗaya ba ne. Arewa har yanzu wasu abubuwa sun yi kan, amma abin da zai baka mamaki in ka zo nan, to sai ka ga wani yana nan gurin amma ya na arewa yin karatu addini. Ba don komai ba saboda samun jajirtattun limamai da samun jajirtattun jagororin masallaci waɗanda za su tabbatar ana yin karatun addini. Dama al'umma da mai take ginuwa da ilimi. Su muna godiya da wannan ziyara da malam ya kawo wannan majalisi, da fatan Allah ta'ala ya riko da hannun malam wajen tsokaci da zai mana. Allah ya saka da alkhairi. Tafaddal mashkur.
Masha Allah. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Khassana bi a'zami kitabin unzil wa sharrafana bi akrami rasulin bu'ith wa faddalana bi khairi shari'atin shuri'at وجعلنا بمنه وفضله وتوفيقه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وداعي الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور إلى صراط ربهم صراط العزيز الحميد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأتباعه.
Wa ahyina Allahumma ala sunnati wa amitna ala millati wa ahshurna fi zumrati ma alladhina an'amta alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Thumma amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kyautata zaton yau ya zama 20 ga watan Jimada Akhir, hijira shekara 1446, wanda kuma zai zo daidai da 21 ga watan Disamba, haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam, yau shekara 2000 da shekara 24. Muka haɗu a cikin wannan gari na Abuja ba don komai ba, kamar yadda malam ya yi bayani cewa akwai samina firi Ramadan lecture wacce aka gabatar a nan cikin garin Abuja. An tara malamai waɗanda za su fuskanci tafsirin Alkur'ani mai girma, aka yi masu workshop haka ko wani ɗan orientation ya samina haka ƙwarya-ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullahu wa ra'ahu. To wannan shine abin da ya shigo da mu Abuja a daidai wannan lokacin. Kamar yadda malam ya faɗi, tare da mu akwai babban malami Fadilatu Sheikh Nura Abubakar Yar Aduwa a Salafi Katsina, wanda shine shugaban ƙungiyar Mu'ashara, ma'ana shirya zamantakewa tsakanin wato ma'aurata, wanda yake shi ya asasa ta a jihar Katsina, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa abin albarka har ya fara shiga sasannin wannan ƙasar. Da haka Sheikh Nura, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙare maka jagora. To a matsayina na ƙaramin ɗalibinsu, insha Allah zan ɗan fara gabatar da jawabi kafin bisani daga baya sai in ba su wuri domin su ƙara faɗakar da mu game da abin da ya shafi addininmu. Malam ya ce a yi karatu game da abin da ya shafi karatu da kuma riko da shi karan kanshi addini. To a zahirin gaskiya, idan ka ɗauka kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar. Na farko Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaidawa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki, da kuma shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wannan shine ka'ida ta farko ta musulunci, shaida guda biyu. Na biyu sai manzon Allah sallam ya ce iqamus sala, da tsai da sallah. To kenan bayan kalmar shahada sai sallah ita ce ta biyu. To ita ce zan canka in ɗai mana nasiha game da abin da ya shafi menene tsaye da sallah da mutunta sallar da kuma girmama sallar. Alhamdulillah, ƙasan nan Najeriya ana sallah yadda ya kamata. Idan aka zo sallah za ka ga an cika masallaci, masha Allah. Amma mafi yawancin wurare da an zo an kafa kyamara an ce za a yi karatu, sai ka ga wannan ya fita nan ya fita, wancan ya fita ta can, wancan ya fita ta can, an watse. Sai ka ce wa mutane kamar sallar ita ɗai aka wajabta musu ba tare da neman ilimin yadda za a yi sallar ba. Malaman usul fiqh suna cewa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi bai cika sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Kenan tunda aka farlanta sallah ta zama wajibi, to neman ilimin yadda za ka yi sallah shi ma ya zama me? Ya zama wajibi a kanka. Da dama daga cikin mutane wallahi ba su san hakan ba. Za ka ga an yi sallah magariba an cika masallaci gam, amma da an tashi za a yi karatu sai ka ga kashi huɗu na mutanen sun tafi sun ba kashi ɗaya a cikin biyar. To abin da mutane ya kamata su fahimta cewa karatu yana gaba ga sallah. Wani zai ce kamar yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Kafin Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi sallah, me aka fara koya mai? Karatu. Sai da aka fara koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu da ilimi ya fahimta, sannan ne aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, aka je can aka ba shi sallah, ya an so ta ya zo ya kama yinta. Kenan idan mutum zai zo ya yi sallah bai da ilimin yin wannan sallar, kawai da ya motsa jikin shi ya yi exercise ya tashi, amma bai da lada ta wannan sallar. Da dama daga cikinmu haka muke yin sallah kamar yadda muka ga ana yi. Shi yasa ma idan aka zo za a yi sallah a zahar da la'asar, ba a liman bai wahala, kowa na iya faɗawa kawai a je abu bugata a tafi. Amma idan sallar da ake bayyanawa ce, akar makalla sai ka ji ana bismillah, a'a bismillah, bismillah, ana kowa na jayewa baya. To wannan yana daga cikin kuskure wanda muke mu sani lallai karatun nan yana gaba ga sallah. Idan baka iya shi ba, baka iya komi na cikin sallah ba, to wannan sallah ko ka yi ta, Allah Maɗaukakin sarki bai son wannan sallar. Da haka da yin sallar ka da babu ta, idan baka da ilimi kuma baka zuwa makaranta baka tambaya, da barin ta dukka kusan ɗaya ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To ita wannan sallar saboda muhimmancinta, malamai suka ce dukkanin wajibai mala'ika Jibrilu ake aikowa ya zo ya kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saƙonta. Amma ita sallah saboda muhimmancinta da girmanta, sai da aka zo aka ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka je can Allah ya bashi ita, alƙawali ne tsakanin Allah da bayin shi. Shi yasa direct Allah ya ba mu sallah ba ta hanyar saƙo ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi aka tafi da shi, aka karɓo sallar, ya karɓo sallar ya damƙa ta a hannunmu domin ta zama amana ce. Shi yasa yana daga cikin jin tsoron Allah duk inda ka samu kanka ya zama kana mai tsaye da sallah, domin sallah amana ce tsakanin bawa da Ubangiji. Saboda girmanta ba a aiko ba, sai da aka zo aka ɗauki annabin sallallahu alaihi wasallam aka je da shi aka ba shi ita. Shi yasa sallah ba abun wasa ba ce. Yaya za ka yi sallar ka ta zama ta karɓu kuma sallar ta zama ingantacciya? To akwai abubuwa da yawa waɗanda sai mutum ya kiyaye su. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad aflahal mu'minun, sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Haƙiƙa masu ibadi sun rabauta, su ne waɗanda a cikin sallarsu akwai khushu'i. To sallah abu na farko da ake so kiyaye ta cikin lokacinta. Kun san wannan yana daga cikin wahala, kiyaye sallah cikin lokacinta. Shi yasa ƙarƙashin ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lallai sallah ta kasance ga masu imani kitaban, wata irin wajiba ce, wata irin farilla ce, mawquta, wacce aka sa wa lokaci, allati uqitat waqtuha, wacce aka kididdige lokutanta, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so a zo a yi ta cikin lokacin da aka kira ta. Shi yasa da gangan ba uzurin gaba babu na baya, kai ba mitin mai muhimmanci na addini ba, ba mitin na security na tsaron ƙasa ba, ba wani uzuri babba ko rashin lafiya ko mantuwa ko tafiya ba, da gangan ka bar sallar jam'i. Irin su Ibn Hazm suka ce to abinda zaka je ba buƙatar karanka ta, ka je ka yi istighfari, Allah ya yafe maka, saboda ko ka yi wannan sallar ba a son ta. In dai ka jinkirta ta da gangan to ba a son ta, ka dai je ka yi istighfari. Kasuwancinka ko aikinka na ofis ko lalurarka, da gangan ka jinkirta sallah har lokacin wucewar ta yayi. Misali sallar la'asar ka bar ta har rana ta faɗi baka je ka yi ta ba, mun ga lokacin ta ya riga ya shige ya wuce. To Allah madaukakin sarki bai son wannan sallar, ka je ka canza wata, ka je ka yi istighfari, amin, ka je ka nemi tuba Allah, ka riga ka bata ta wuce lokacin ta yayi. Saboda suka ce duk malaman da suka ce ana ranka ba su da kwakwarar hujja. Wa'anda suke da hujja shine wanda man nama anha ko man nasiyaha ko kuma matafiyi suke da uzuri. Amma wanda ya bari da gangan ta wuce shi bai da hujjar da ta ce zo ya rama wannan sallar a daidai wannan lokacin. Wannan kenan kiyaye ta a cikin lokaci. Abu na biyu kuma a zo a sallace ta cikin masallaci.
Tare da jama'a, ba ka zauna gida ka yi sallah ba. Kusa yana daga cikin haɗarin da muke samu musamman a birane. Mutum ya shige gidan shi ciki zai sallah asuba, kila in bai hito ba a zahar da la'asar ko magarib da isha in ya shige, ko in ya shige da yamma ya dawo ofis, to ba zai fito magariba da isha ya yi sallah ba. Da dama ana samun irin waɗannan matsalolin. Wallahi sallar jam'i da ka san irin falalar da ke gare ta, ko da ba ka iya zuwa ko da rarrafe ne da ka halarci masallaci. Akwai wata magana wadda Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yayi akan tsaye da sallah cikin jam'i. Wannan maganar tana da nuna lallai rashin yin sallah cikin masallaci cikin jam'i ba ƙaramin haɗari ba ne. Domin cewa yi man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman, sai ce falyuhafiz ala hadhihi salawati haythu yunada bihinna fa innahunna min sunanil huda wa inna Allah ta'ala shara'a li nabiyyikum sunanil huda wa innakum law sallaytum fi buyutikum lataraktum sunnata nabiyyikum walau taraktum wa in taraktum sunnata nabiyyikum walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum. Sai ce wa laqad ra'aytuna fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam la yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq wa laqad ra'aytuna fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa inna ar-rajula yuhada bainar rajulaini hatta yuwaqqafa fi safi. Lai da Abbas yake cewa duk mai so ya haɗu da Allah gobe ranar alkiyama yana musulmi, to falyuhafiz ala hadhihi salawati haythu yunada bihinna. Duk mai son gobe ya gamu da Allah ranar alkiyama yana musulmi, to ya kiyaye waɗannan sallolin ta inda aka kira su. Ina ne aka kira su? Masallaci. Mai so ya haɗu da Allah a matsayin musulmi, to ya kiyaye waɗannan sallolin ta inda aka kira su. Sai yake cewa fa inna hunna min sunanil huda, domin waɗannan sallolin na farilla suna daga cikin sunnoni na shari'a. Yace da za ku koma ku kama sallolin farilla cikin gidanku, la taraktum sunnata nabiyikum, wallahi da kun bar sunna annabinku, kuma da za ku bar sunna annabinku da kun bata kun halaka. Sai yake cewa walaqad ra'aytuna fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Yace muna kallo lokacin annabi ba mai yadda sallar jam'i ta kubuce mashi a cikin masallaci sai wanda yake munafiki, tataccen munafiki wanda kowa ya san ba da gaske yake musulunci ba, shi ɗaya yake tsayawa cikin gida sallar jam'i ta wuce shi. Yace walaqad ra'aytuna fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa innar rajula yuhada bainar rajulaini hatta yuwaqafa fi safi. Yace muna kallo zamanin annabi mutum ne bai da lafiya, bai iya takawa ya je masallaci, haka za a saka shi tsakankanin kafaɗin mutane guda biyu su riƙa shi har su kai shi su tsayar da shi a cikin sahu, su tsayar da shi a cikin sahu. Saboda me? Saboda yadda sahabbai suke girmama sallah. Abu na ƙarshe, ana nuna mun lokaci yayi, shi ne lokacin da muke shigowa masallaci sallah. Wani idan ya shigo masallaci ya samu liman yana tahiya, sai ka ji ya ja gehe wai su tsaya da shi da wasu mutane. Idan liman ya kammala sai su ɗora wani nasu wani jam'i can daban. To wannan kuskure ne. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce idan kun zo sallah ku zo cikin natsuwa, wa ma adraktum fasallu, duk abin da kuka riska na sallah annabi ya ce ku sallace shi. Jam'in farko shine jam'i. Shi yasa akwai malaman da wasu basu ma yarda da jam'i na biyu ba. Yanzu irin masallacin haram na Makka ko Madina, ko ku dubu kuka zo sallah ta wuce ku, ba za ku ɗora masa wani jam'i na biyu ba. Ina fata an fahimta. To hasara ce ka zo ka samu liman na tahiya ka ce ka jira sai an yanke wannan sallar, kai ma ka zo ka ɗora taka. Wannan ta farkon ita sunanta jam'i. Ina fata an fahimta. Ladar da ake samu wanda ya sallah cikin jam'i ya fi da daraja 27. To kai idan kuka zo ba ku samu wannan jam'in ba, kuka tsaya kuka ɗora naku, wannan darajar ta riga ta wuce ku. Don haka ana nuna mun lokaci yayi, akwai ɗan bayani zai akar maka la afuwan minti wanda bai zai wuce minti 2 ba. Akwai babban malamin mu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, a majalisan da yake karatu mafi yawanci za ku ga yana yabawa Gwamnanmu His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. To magana ta gaskiya, wallahi abinda muka sani, iya abinda muka sani a cikin gwamnonin nan, mu dai ba mu san inda aka yi sa'a gwamna ba kamar irin jihar mu, jihar Kebbi. Domin akwai abubuwa da yawa waɗanda tsakani da Allah gwamnan Kebbi ya bambanta da sauran gwamnoni na son alkhairi da taimako na mutane. Mu dai ba mu taɓa gani a siyasa wanda yake taimakon talakawa ido rufe, duk abin da talakawa zai kawo ci gaban talakawa wannan bawan Allah yana yi ba kamar Dr. Idris Kauran Gwandu. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Abinda Mala yake yi ba da kai yake ba. Mala ya je birnin Kebbi ya kai ziyara, ya ga yadda ake ta ayyuka ba ji ba gani. Sannan kuma duk abin da ya shafi taimakon talakawa, abin da ya shafi ayyuka na alkhairi, wannan bawan Allah yana yi, shi yasa malam yake yaba mashi. Wallahi baya da wani abu wanda zai ba malam daga nan cikin Abuja a kama isar da saƙo, wallahi sai dan abu biyu. Na farko, malam na yi ne domin ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa ya ci gaba da yin aikin alkhairin da yake yi. Na biyu kuma, sauran gwamnoni su yi koyi da shi akan wannan aikin alkhairin da yake yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa da alkhairi. Akwai buɗe masallaci, akwai ɗan uwa Dr. Usman Sani Tunga, San Turakin Kabin Argungu kuma Mallamawan Gwandu, ya gina katafaren masallaci a Foli ta birnin Kebbi, wanda jiya ne aka buɗe wannan masallacin. An gayyace mu, amma saboda wannan program ɗin da ya kawo mu nan Abuja sai ba mu samu halatta ba. Muna mishi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. An daɗe tun sadda ake wannan karatu ciki wannan Foli, saboda shekara 20 babu masallacin Juma'a. Yanzu da ya zo a matsayin shi na rakta, sai ya sa aka gina, ya gina masallacin Juma'a wurin domin a riƙa yin sallar Juma'a. To Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Dan zan tsaya, abinda muka faɗi daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya shafe shi. Haka zan mai da magana ga shi jagora Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduma, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Akramakallah, tafaddal.
Shekana, barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Tayyib. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun saurari nasiha da jan hankali akan mahimmancin sallah da riko da addini daga ɗan uwa Sheikh Usman Bena, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu shakka malam ya jawo hankalinmu kan abubuwa da yawa, shi yasa kullum a duk lokacin da aka samu bakon malami a gari zai zo ma da abin da ka saba ji sai karfafe ka akai, wanda wannan zai baka dama ka sake riƙe masu karantar da kai. Muna ganewa? Ka sake riƙe waɗanda suke karantar da kai. Wannan magana da ya yi, Allah ya sani, ba ban so sai na ce wani abu akai ba hakikatan. Wannan program da muka je na yau, ɗazu muke magana da shi yallaɓai akan jihar Naija, ya ce jihar mu program ɗin da muka yi yau ya shafi jihar Naija. Jihar Naija ya shafa wani yanki, yankin Borgu, wanda yake wannan ƙoƙari a da sanato ne, Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, yanzu kuma minista ne, Minister of State na Agriculture. Ɗazu nake wa malam mai gaskiya bayani, ya ce in ba shi namban minista ko sanato, na ce ba ni da namban shi. Ya yi mamaki, na ce ba abin mamaki ba ne. Idan ina son isan masa da saƙo ina magana da PN shi sai ya gaya mashi. Saboda alaƙar mu da shi alaƙa ce ta addini, kuma ba dole ne sai kana da namba ta ko ina da namba kaza mai alaƙa ba. Wannan bawan Allah zan yi misali ne da shi gini akan magana da ɗan uwaye. Wato yabawa mutum mai ƙoƙari yana ƙara masa ƙoƙari. Shine mutum na farko da na ji ya ce yana so a fassara Ƙur'ani da yarensa, yaren yankinsa, kuma aka kafa kwamiti, kuma aka nemi malamai. Yanzu yau malamai ya tara Sama da malami 200 daga yankinsa da kuma masu magana da harshensa, har daga Benin Republic, akan a yi musu samina yadda za su yi tafsirin Ƙur'ani. Kuma aka kira malamai daga jihohi daban-daban. Me nake so in dunkule mana jama'a? Wannan ai ɗawainiya ce ko? A ce duk malaman nan ka kira su, su zo su zauna don a yi wannan aiki. Wannan ba ɗawainiya ba ce ga addini? Ɗawainiya ce ga addini. Ashe kusantar addini baya rage darajar ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati, bal addini ma ƙara maka daraja yake. Yanzu duk waɗannan malaman, wannan bawan Allah Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi sai ya ƙara daraja idan malamai. Da ba su san shi ba, ba su san abin da yake ba. Hatta mutanen yankinsu ni nake ba su labarin aikin da ya zo ya yi a nan, kuma nake ce musu neman ƙuri'a yake a nan? Ai ba neman ƙuri'a yake ba. Da yawan mutane suna janye jikinsu daga addini, wai a tunaninsu haka zai sa a ce su ba masu tsananin addini ba ne. Wallahi jama'a, ba hikima ba ce. Wannan abin da kuke yi, ku zauna sauraron karatu, ko ku ba karatun gudunmuwa, ko ku ba shi goyon baya, shine abin da zai ɗaukaka ku duniya da lahira. Ala sabilil misal, shi ɗan uwa labai muna tare da shi, yin ƙoƙarin a zo a yi karatun nan dalilin sa ne. Wannan aikin kaɗai in Allah ya karɓa maka, Allah kaɗai sa abin da za ka samu. Domin karatun an fara shi ba a san a inda za a tsaya ba. Jama'a muna gane wannan? To maganar da ɗan uwa yayi suna mamaki, na ce a'a, mu ma'auninmu da kai shine addini. Ma'auninmu da kai shine me? Addini. Idan ka damu da addini, to mu ma za mu damu da kai. Idan baka damu da addini ba, in duk duniyar nan ka gina gidaje, to ka yi ƙoƙari za mu yaba maka, amma mun fi mai da hankali akan wanda ya mai da hankali kan addini. Domin haƙƙin al'ummarka a kanka mafi girma shine haƙƙin addini. Akwai waɗanda ba abin da ya dame su da addini. Ya yi magana akan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Idris Ƙauran Gwandu ko? Ƙauran Gwandu. Wannan Ƙauran Gwandu wallahi mutum ne jajirtacce, musamman kan addini, musamman kuma kan al'ummarsa. Har wani lokaci nan nake bayani a garin nan, nace Allah ya taimaki mutanen jihar ku kai malam. Daga cikin abin da ya ƙara kawo wa Zamfara fitina hada illegal mining. Shi da ya gano ana masa illegal mining a jiharsa, ya bi hanya ya cancel, ya kashe abin. Allah ya taimake shi, jihar kuma ta zauna lafiya. Don haka Dr. Idris Ƙauran Gwandu muna masa addu'a ne saboda riƙonsa da addini. Ban yi so ne maganar shi ba, sai Allah ya sa malam ya kawo maganarsa. Muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma manyanmu na musulmi, Allah ya dawo da hankalinsu kan addini. Allah ka dawo da hankalinsu akan addini. Addini babu abin da yake ƙara bawa sai ɗaukaka, sai ɗaukaka. Idan ba addini ba, wani mutum ma ba abin da zai haɗa ka da shi. So muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan masallacin, duk wanda ya zo estate ɗin nan ya dubi masallacin nan, ya san masallacin nan bai yi kansa ba, sai da aka samu su bayan Allah suka tsaya. Waɗanda suka tsaya masallacin nan ya samu, ni da nake magana a yanzu ba zan iya cewa na san su ba kai tsaye, amma Allah bai san su ba, Allah ya san su. Gudunmuwar da kowa yi wannan masallacin, Allah shi kaɗai san shekarun da za a yi ana koyar da yara addini, ana koyar da mata addini, ana koyar da mutanen manya a masallaci. Allah ya san shi ne zai shiga ba. Don haka kwaɗaitawar mu gare ka, ɗan kasuwa ne kai, ɗan siyasa ne kai, kowane ne kai, ka zama mai addini. Kuma idan kana kusa ma da masu mulki, ya zama shawarar ka gare su menene? Addini ne. Hatta malamai, ba wanda ya hana malamai zuwa kusa da masu mulki, amma in malami ya je kusa da masu mulki, ba cewa zai a canja mai riga ba shi. Ana ganewa? Kamar wannan kes, mamaki yake ban da lamba. Idan baka da lamba mutum, ya nuna baka kiransa, ya nuna baka da wani abin da kake roƙa a gurinsa, ko ba haka ba? Saboda alaka sama da shekara 10, kusan 15, amma ban da lamba shi. Amma ya zo ya tankama masallaci da makaranta haka a inda muke. Ai ba ni na ce a zo a ɗinka min riga ba, ko ba haka ba? A'a, cewa aka ga aikin addini zo kai, kuma aka yi.
Allah zai biya shi, kai ma Allah zai biya ka. Wannan shine abin da ake kwadaitar da mutane. Akwai ɗan uwa mai ƙoƙari, Alhaji Sama'ila Mabu. Alhaji Sama'ila Mabu ɗaya ne daga cikin waɗanda suke jikin gwamnan jihar Kebbi. Yau da gobe Allah ke nuna ka, ba kai za ka yi ta tura kai ba, a'a, shi amanarsa da kyakkyawan mu'amalarsa yana cikin waɗanda aka aminta da su. Duk abin da aka tashi shawara za a neme su, kuma a yi shawara da su, kuma a samu nasara. Kenan ya nuna in kana kusa da mai mulki, ko shawara za ka bashi, ka bashi don Allah. In kana kusa da wani babban attajiri, ko shawara za ka bashi, ka bashi ta don Allah. Ko da ya yi nesa da kai, wata rana zai zo ya mai shi zai nemo ka da kansa. So Allah ya taimake mu. Wannan magana da malam ya yi, ya fito da ita kila a dukunkune, shi ne ya sanya na ko ya tirsasa ni na yi ƙarin bayani. Muna roƙon Allah ta'ala ka sa mu cikin waɗanda za su yi wa addinin ka hidima. Dan lokacin da ya rage mana, akwai shi Sheikh Nura As-Salafi, wanda shine ciyaman na Al-Mu'ashara Az-Zawjiyya, wato marriage guidance and counseling ko na jihar Katsina gaba ɗaya. Malam zai mana tsokaci na 'yan wasu mintoci kafin ƙarasawa lokacin sallah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Zan liƙa ma abubuwan ne duka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillahi, mun saurari nasiha daga bakin manyan malamai, dan uwa a Sheikh Malam Usman Abubakar Bena daga jihar Kebbi, da ya mana bayani dangane da sha'anin sallah. A ɗan cikin wa'annan kwanaki a rabon da in ji an yi nasiha mai kama zuciya dangane da sha'anin sallah. Na kwana biyu ban ji an yi wa'azi ba wurin kiran mutane akan sha'anin girman sallah cikin addinin Musulunci. Mu riƙe ta hannu biyu, mu kula da sallah. Malam ya bayyana mana nassoshi na Alƙur'ani da sunna dangane da matsayin sallah cikin addini, da yadda magabatanmu na ƙwarai suka kula da sallah. Ya kawo athari magabata cikin sahabbai sun ce ba wanda ake gani yana daƙilewa bai zuwa sallah sai wanda ake makallan munafiki, shi ne bai zuwa ya halarci sallah. Yace suna ganin mutum ma bai jin daɗi, amma za a tallabo shi, wani ya ɗauko kafaɗar dama, wani ya kamo kafaɗar hagu, a tallabo shi a kawo masallaci, ya dai zo ya halarci sallah. Zamanin Umar ɗan Khattab, lokacin da Abu Lu'lu'atal Majusi ya soke shi da makami a ciki yana jan musulmi sallah, duk da haka sai da aka yi da sallai.
Allahu akbar.
Umar sai da ya jawo Abdurrahman bin Aufin, ɗaya daga cikin sahabbai, ya ida masu wannan sallah duk da an soki sarkin mumunai. Umar duk sadda ya falfado sai ce masa as-sala, as-sala, ya batun sallah, na yi sallah ko kun yi sallah? Har suka ce mai i mun yi sallah.
Ya bayyana masu cewa to babu rabo, la hazza fil islam liman taraka sala, babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. A cikin Ƙur'ani mai tsarki Allah ta'ala yana cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan kafirai sun tuba, munafikai sun tuba, sun jaddada imani, sun musulunta, suka dinga tsaye da sallah, suna bayar da zakka, to ‘yan uwanku ne cikin addini. Da wannan aya manyan malamai, Imamu Ahmad ɗan Hanbal, babban malami Ibn Taimiyya da sauran malamai suka yi hujja cewa duk wanda bai sallah ba ɗan uwanmu ba ne cikin addini, kuma wannan ya nuna baya cikin musulunci. ‘Yan uwa, ma'auna magani a yau yadda mutane suke wasa da sallah. Masallatai na ƙarancin cika da masallata. Salloli guda biyar na farilla a rana, sallah asuba in ba masu imani ba da taƙawa ba kowa ke fitowa ba. Ana can ana bacci, ana ji an yi kiran harko, an yi kira na biyu, ‘yan kaɗan ne masu imani, iyaye da matasa da ‘ya'ya suke zuwa su yi wannan sallah. Haka salloli na azahar da la'asar ana can wajen hidima aiki. Yau ɗin nan da sahi akwai wani ma'aikaci, duk in zai yi fatawa yakan kirawo ni ya yi man tambaya kan al'amuran addini, ya yi man tambaya game da sallah. Ya ce kamfani ne inda suke aiki na kasuwanci, amma mai kamfanin wa musulmi ne. Abin da ya zo ya ce masu, ba batun mutum ya aji aiki ya je sallah. Da azahar ɗin da la'asar ɗin kowa ya batta sai ya koma gida ya haɗa sallah. To wannan abin ne yasa ya bugo man waya neman fatawa a wurin sana'a na musulmi, yake gittawa musulmi sharaɗi cewa ba za su yi sallah ba ana kasuwanci. Wanda ka duba Alƙur'ani ya ce a bar kasuwanci, a aji ayyuka, a taho zuwa ga sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku masu imani, idan an yi kiran sallah na ƙarshe a ranar Juma'a, Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah, ita ce huɗubar Juma'a da sallar Juma'a. Ku bar cinikayya, ku bar kasuwa, ku aje aiki, ku tai sallar Juma'a. Wannan ya fi alkhairi a gare ku idan kun kasance kuna sani. Saboda girman sallah, na ce to tunda musulmi ne, kai mai nasiha cikin hikima cewa ka tambayi malamai an ce musulunci bai yadda ba a ci gaba da sana'a ana kasuwa a ƙiyin salloli, wai sai an koma gida a tattara su. Ya ji tsoron Allah, ya bakku ku yi sallah atata minti 15 ne, minti 5 a yi alwala, sallah raka'a 4 atata minti 10, sauran awannin sai a yi kasuwai. Ka gwada mai wannan. Ya ce to malam, in ya ƙi yadda ya ce sai dai a ba aikin in sai an yi sallah. Na ce ka ban mai aikin shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Amma kakkai mai da tsiya, ka bullo mai ta nasiha inda ko rabar rahama sai ya fahimci girman sallah, ba zai kore ka ba. Amma idan ya kiyaye ce shi duk da wannan wa'azin sai dai ko ka ba aikin in dai sai ka yi sallah, to kai ban kwana ka aje mai aikin shi.
Da izinin Allah, Allah zai baka wani aikin. Shi kuma gashi ga Allah, ya ƙi yin sallai, ya hana a yi sallah don a yi kasuwa, muga in zai yi arzikin. Irin wannan suna nan da yawa wuraren aiki. Kaga wannan aiki ne commercial nashi ne, private ne, ba na gwamnati ba. Yana da dama ya ce a tashi ma yanzu, wai shi ke nema ya hana sallah. To don wuraren ma'aikin gwamnati irin wannan ya yi faruwa da yawa. Ma'aikatan banki, ma'aikata na gwamnati, ɓangaren jami'an tsaro da waɗansu ma'aikatu, za a ga ana tsawwalawa kan zuwa sallah, musamman a samu ɗan boko mara addini sai ya dinga rikici da ma'aikata da suke zuwa sallah abin da bai yi minti 15 ba. In ku aka yi rishin sa'a ba ma musulmi ba ne ba, to in ba a yi sa'a ba maƙiyin addini da sallah ne, to sai ya yaƙi ku. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kula da sallah, mu riƙe sallah hannu biyu. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ka dinga sallah. Ka umarci iyalanka da sallah, ka jajirce da haƙuri kan sallah da umarnin iyali. Ka ce wa matanka da 'ya'yanka ku yi sallah, kuma kai ma ka taho masallaci. In kana da matasa da yara maza, tattaro abinka ka taho masallaci. In kana wurin aiki, ka ilmantar da matanka su sa ɗiyanka su yi sallah. Wannan abu ne mai mahimmanci Allah ya ɗora maka. Annabi Ismail, Allah yana yaban shi, wa kana ya amuru ahlahu bis salati wa zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Kuma shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Kai kai sallah, ka sa iyalanka su yi sallah. Mu riƙe sallah 'yan uwa, sallah babban lamari ce. Sallah ɗaya ce cikin shika-shikan addinin musulunci, tana da girman sha'ani. Abinda na so malam kulle da shi wurin in yi magana game da abinda ɗan uwa babban malami Shak Bene ya magana, ya ma cinye man lokacin. Abinda ne niyya in mana nasiha minti 5 shine mummunan sakamako na ayyukan sabo. Ayyukan sabo suna yin mummunan sakamako ga masu aikata su, har ma su jama wasu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda in ta zo ba wa'anda suka yi zalunci kaɗai za ta samu ba. Ka jawo ma kanka, ka jawo ma wani. Aikin sabo ya yawaita cikin wannan al'umma. Ba ina cewa Najeriya kaɗai ba, duk duniya, da ƙasan musulmi da ba ta musulmi ba, da inda shinkafa da wake ne, za ka tadda mu cike muke da ayyukan sabo. In muka duba tarihi za mu ga laifuffukan da guda ɗaya aka halakar da wata al'umma, mu ko dukansu ma muke yi. Laifi ɗaya da aka halaka al'umma kaza, mu yanzu wannan al'umma tana yi, da musulminmu da waɗanda ba mu ba. To mu taƙaita ma wanda ba musulmi ba, kai wannan ai ba a magana, ba ma addinin Allah yake ba. Mu taƙaita kan mu musulmi. Akwai waɗanda cikinmu musulmai ne, amma suna musuluncin kuma suna shirka. Shirka ta ɓangare daban-daban. Mutum na musulunci, in zai addu'a ya roƙi wani Allah, yana yin sujada ga wani Allah, yana neman tsari a wurin wani Allah, yana zagaye kabarin wani, yana neman ya biya mai buƙata, yana tsafi, yana shirka, yana binne-binne, laya da guru da kambu, maza da mata, sai wa'anda Allah ya tsari. Shirka wadda Ɗaya ce cikin manya-manyan zunubai mafi girma. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ce mai girma. Ga kisan kai cikin al'umman musulmi, musulmi ya je yana fashi da makami, musulmi shi da wani ba ga maciji, in ya samu dama ya kashe shi, ya hallaka shi har lahira. Ga cin haramun, mutum ya nemi kuɗi ba hanya ta halaliya ba ya ci haramun. Cikin nau'in cin haramun, cin zalin dukiyar mutane ba da yardarsu ba, samun dukiya ta algushu 419 ta hanyarsa ka ci dukiyar al'umma, riba ka ci dukiyar al'umma. Ga gulma, ga annamimanci, ga kuma zunuban da sun shahara ba manyan mutane ba matasa. Al'amari na zinace-zinace, zina a cikin al'ummanmu ta yawaita matuƙa. Yau abin ya yi muni hada magidanta masu aure. Zina abin ya yi muni hada matan aure, sai wa'anda Allah ya tsari. Saboda munin zina ba ma Allah cewa ya ka yi ta ba, a kan ma a kusance ta. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Kan ma ku sake ku kusanci zina, abinda duk zai jawo a afka cikin zina ka a yi shi. Lalle zina alfasha ce ta munana, hanya ce mummuna. Yau cikin al'umman nan akwai waɗanda suke luwaɗi. Namiji yana sha'awar namiji, namiji ya je ma namiji, ƙila ma magidanci ne da matarsa, amma ya aje ta gefe ɗaya yana je ma ɗan uwansa namiji. Laifi ne wanda aka halakar da mutanen Annabi Ludu. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Aka yi masu juyin waina, aka ɗaga garin, aka kifar da shi, aka yi masu ruwan yumɓu na wuta. Malam, duk abin da za ka ɗauko wanda da shi aka halaka wata al'umma, mu duka mun tattara shi. To mu sani ya mu bayan Allah, muddin muna aikata ayyukan sabo, to sakamako mara kyawu da zai dawo gare mu, mu ma shirya an sassa. Me ya fiddo Annabi Adamu daga samaniya gidan aljanna? Aikin sabo ne, bishiyar da ya ci. Me ya fiddo Iblisu daga zama cikin mala'iku, Allah ya tsine mai albarka? Aikin sabo ne. Me ya ji aka yi ruwan dufana ga mutanen Annabi Nuhu? Aikin sabo ne. Me ya ji aka yi ma'adawa iska ta ɗaga su sama ta yi musu gunduwa gunduwa, suka koma kamar kututturen iccen dabino? Aikin sabo ne. Me yasa aka yi masamudawa tsawa suka yi mutuwar rai ɗaya? Aikin sabo ne. Me ya ji aka kifar da mutanen Annabi Ludu? Aikin sabo ne. Mutanen Annabi Shu'aibu waɗanda suke tauye ma'auni, suke zaman 'yan daba, suke club, aka halakar da su? Aikin sabo ne. Mu yanzu mu ne 'yan gata, duk wannan aikin muna yin shi, Allah ya ƙyale mu. Abin da muke gani na fitintinin rayuwa yana cikin wannan jarabawa. 'Yan uwa musulmi waɗanda ke wannan masallaci da masu kallon mu, ina amfani da wannan dama in makaina nasiha, in maku nasiha, mu ji tsoron Allah, mu nisanci ayyukan sabo, mu tuba, mu koma ga Allah. Abinda ne daidai Allah ya sanya mu aiki da shi, na kuskure kuma Allah gafarta mani, ba ni ikon gyarawa. Dan uwa babban malaminmu a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, muna mai fatan alkhairi. Wannan bawan Allah ba dan ganin idansa ba, yadda Allah ya mai san alkhairi ga 'yan uwan shi musulmi na duniya baki ɗaya, da san 'yan uwan shi abokan da'awa da ƙoƙarin karantarwa na addinin musulunci, Allah ya mai sa kai alkhairi. Allah ƙara kare mana shi, Allah shi ƙara dafa masa duk buƙatun alkhairansa, Allah ya biya masa. Wannan bawan Allah da yake ba da gudunmuwa a wannan masallaci da malam ke ta misali da shi, da ya jawo sanadiyya aka sa wannan karatu, Alhaji, kai ma Allah ya maka albarka, Allah ma iyalanka albarka, Allah ya biya buƙata.
Yan uwana matasa, na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganku da littafin addini kun zanna don wannan karatu. Abin ya bani sha'awa, wanda ke irin wannan wuri a irin wannan gari, abubuwa na shagalin rayuwa, amma duk ba ku te wannan shagalin ba, kuka zanna jin karatun addini. Allah ya muku albarka, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya sa sauran matasa su yi koyi da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari nasiha da jan hankali daga babban malami, ɗaya daga cikin limamai na masallacin Juma'a a jihar Katsina, kuma shugaba na ƙungiya ta Almu'ashara, wato Marriage Council Guidance and Counseling. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Dan uwa Malam Usman Bena, Allah ya saka da alkhairi. Al'umma wannan masallaci, muna muku fatan alkhairi har kullum. Kuma kamar da na sha faɗa duk inda ma nake karatu, lokaci bayan lokaci, idan Allah ya kawo wani malami bako, to za mu yi ƙoƙarin ya zo don ya fa'idantar da jama'a. Ɗazu da ake gabatar da wannan samina da aka yi wa limamai, duka magana ake akan tafsiri, amma abin da zai baka mamaki, duk wanda ya zo magana shi ta saba da ta wani. Duk abu ɗaya ake magana, amma wannan ya ɗau wannan gefen ya fa'idantar, wannan ya ɗau wannan gefen ya fa'idantar. Duk abin da suka faɗa ban kasance
Wai suna so malam ya yi musu bayanin wannan na ƙungiyar Mu'ashara ko da minti 5 ne.
Ban kasance ina iya taskace bayanan nan ba in ba don an lura, in ba don Allah ya ba da fahimta cewa bayan Allah daban-daban su zo su faɗi. Kullum ina faɗin wannan, wani in ya buɗe bakin shi, Allah kaɗai ya san abin da za a samu. Kuma kamar yadda aka nema yanzu malam ya ɗan yi tsokaci ko da minti 5 ko minti 2, 3, 5 akan ne tsare-tsaren ku Almu'ashara. To yanzu ina so ne kaɗai a shafa musu zuma a baki, amma dogon labarin, wallahi jama'a, zan kwaɗaitu a samu lokaci idan malam ya shigo, yana yawan shigowa nan, a zo da shi rana ɗayan Allah da zan kira cewa ya shigo, in dama ta samu ya zo rana ɗaya a mana bayani akan wannan mu'ashara. Yana mai tabbatar muku, Bahaushe yana cewa kowa da wurinsa, wai mai dogon baki ya sha ruwan mai Ya sha ruwan tulu.
Ruwan tulu.
Haka ne ko? Kuma wai suna da wata wasu da suke wai dillalin wada Shi ya san kuɗin jariri.
San kuɗin jariri.
A gane.
Bambancin su bai da yawa.
Yawwa. So da haka za mu saurari ciyaman gaba ɗaya na Mu'ashara ya mana tsokaci kaɗan akan Mu'ashara kafin ya zo ya baje mana duk Mu'ashara gaba ɗaya.
Allahu
Kuma abu ne wanda ma insha Allahu dama ta bayu har mata za su buƙaci shi.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu.
To alhamdulillah, kamar yadda malam ya bayani, a sunana Imam Nura Abubakar Yar Aduwa a Salafi daga jihar Katsina. Ita wannan cibiya ta Almu'ashara, cikakken sunanta da muka mata rijista ta ƙasa shine Almu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation Katsina. Takenta shine ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure. Mun kafa wannan cibiya ne a shekarar miladiya 2016 a dalilin ganin yadda arewacin Najeriya ake yawan fama da mace-macen aure. Sai muga cewa kamata yayi mu tashi mu wata cibiya da za ta ilmantar, ta wayar da kai, ta shiga a cikin harkar aure don a rage mace-macen aure, a dinga samun zaman lahiya. Bayan mun wannan cibiya, mun sanya mata manyan ayyuka guda biyar, domin mun gano mafi abin da ke kawo ƙin zaman lafiya gidan aure da abin da ke yawan jawo mace-macen aure, rishin sanin menene auren. Wani an mai aure kawai ya dai ga ana aure shi ma ya aure, amma me ya haƙƙin matai, me ya haƙƙin sa, me ke kashe aure, me ke raya shi, Bai da karatunsa, ba littafi ɗaya da ya koya akan aure. To matan ma da yawa ba su je sun koyi sanwa, tsafta, mu'amala da mai gida, ladabi da biyayya, yadda ake kula da gida, yadda ake zaman aure. Mafi yawan 'yan mata ba su koyi wannan ba, sai 'yan kaɗan a mazan da mata. To wannan sai ya sanya muka tsara manufa guda biyar. Manufar farko, wanda duk zai aure, mace ko namiji, a ba shi horo na kwasa-kwasai akan yadda aure yake, ya shiga aure da ilimi, in mace ce ma haka. Na biyu, waɗanda suke da auren ma, magidanta ne manya ko matsakaita ne ko sabbin aure ne, su ma a ba su horo akan zaman auren don su inganta nasu. Bisa wannan ne muke gabatar da samina duk shekara. Babban malami a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yana cikin manyan malamai a Najeriya da muka gayyato bana wurin yin wannan samina. Ya zo jihar Katsina wurin kwanan shi 6, ya yi mana kasida a rubuce. Ɗakin taro muke yi, mu tara ga maza mahalarta ga mata mahalarta, malami ya gabatar da kasida awa 1.5, ya ilmantar da mutane. Sai an yi sati 5 ana yi. In an ida, duk wanda ya halarta a bashi takardar shaida ya mallaki shaida cewa ya koyi zaman aure. Wannan shekarai wurin kulle wannan taro mun samu halartar uban wannan cibiya, Chief Joji na jihar Katsina, Honorable Justice Musa Ɗanladi Abubakar. Sannan mun samu wakili na majalisar jiha, House of Assembly kenan, har mutum biyu wakilansu. Mun ba da ƙuduri cewa muna so nan gaba a jihar Katsina ya koma doka, duk wanda zai yi aure sai ya nuna shaidar yana da ilimin auren, tunda ba wanda ake ba tiyata ya heɗa wani, ya hiddo ciki, ya cire wani cuta sai akwai takardar likitanci. Ba wanda zai tuƙin jirgin sama sai akwai takardar shaida. Amma aure ne ake yi ba ko takardar biredi. Kuma sun mana alkawali cewa Allah ya yarda za su kai wannan ƙuduri majalisa, za a tattauna har Allah ya sa abin ya zama ya zartu. Yana cikin aikin da wannan cibiya ta Almu'ashara, ƙungiyar wayar da kai da gyara zaman aure jihar Katsina take yi, shine sulhu tsakanin ma'aurata. Zo mu zanna, zo mu saba. Dole mata da miji ya zama ana shiga ana sulhunta ma'aurata ƙarƙashin wannan cibiya. Muna da ofishi a jihar Katsina a GRA wajen flyover number 3 na Gwaggwarot. Akwai bene na Kirisfi, bisa wannan bene na muke da ofishinmu permanent inda muke. Mun buɗe wannan wuri ne muna yin sulhun ma'aurata don a rage shigar da sirikai. In kai da matarka kuna rikici, sai aka zanna ga babanta ga innarta, kai ma ga babanka ga innarta, aka tattauna matsale, ƙila wani ya gaya ma wani magana, ƙila wani ya ji haushin wani, surukuta ta ɓaci. Kuma ko kun shirya, iyayen na kallon ku da abin. To wannan cibiya sai ta sulhu, iyaye ba sani ba, kuma don a rage zuwa kotu. Yana cikin aikin da wannan cibiya take yi shine tana haɗa aure, abin da ake ce ma mai dalilin aure ko zaɓin mata da miji. Mun ga a yanayin zamani yanzu akwai maza da yawa suna son aure, amma irin matar da suke so ko sun kasa ma samun wadda za su aura. Akwai mata da yawa ko 'yan mata ko jawarori suna son aure, amma sun kasa yin auren. Kuma addini ya yadda cikin hanyar haɗa aure guda biyar akwai wani ya zama sila wurin ya ba da shawara wane da wane su aure. To wannan cibiya muna yin zaɓi na mata. Idan kana son aure, to za ka zo wannan cibiya mu baka fom, kyauta ne.
Ka cike bayananka, mu tattauna da kai, mu tabbatar da bayanan gaskiya ne, sai mu nemo ma irin mata da ta dace da kai, ko budurwa kake so ko jawara kake so. Haka mace ma in tana son aure, ko babanta ya kawo ko ita ta kawo, ta cike bayananta, budurwa ce ko jawara, ita ma sai a duba wanda ya dace, sai mu zama sila wurin isar da abin ga iyaye mu haɗa wannan auren. Amma iyayensu suke da haƙƙi kansu, su za su aurar da su. Mu aikinmu sila da haɗawa. Kuma da wannan alhamdulillah a jihar Katsina da ma wajen jihar Katsina mun haɗa auren raki da yawa na 'yan matan da samarin da magidanta da jawarorin, mun haɗa da yawa. Muna ma cikin yi, wasu ma a haka yanzu ana bisa hanya. Yana cikin aikin wannan cibiya muna wayar da kai game da gwaje-gwajen kiwon lafiya, don yana cikin abin da ke jawo matsala gidan aure, haɗa ma'aurata ɗaya mai lafiya ɗaya marar lafiya. Dama dai wurin ɗaurin aure ana kawo takardar gwaji na ciwon sida, HIV AIDS. To wannan muna wayar da kai ma'aurata a kula da wannan awan, iyayen ma'aurata su tabbata an yi shi da ɓangaren genotype, ɓangaren sikila, a tabbatar cewa ma'auratan sun dace, ba a da ganin haɗinsu zai kawo samuwar sikila. Sannan na huɗu, muna wayar da kai akan gwaji na ƙwaƙwalwa, wanda ma yanzu muna ta ƙoƙarin wayar da kai, don akwai mutane masu mentalitin da yana da matsala cikin zaman aure, a rasa kan mutum. Wani na da mentality, dama mai ta'alimi ya ce wal jununu fununu, hauka kala-kala ne. Mu a ganin mahauka wanda ke cizo da bugu da kwasan bola. A akwai mahaukaci mutum ne cikin riga da malin-malin da ƙube da komi, amma wallahi bai da hankali. In mun ce bai da hankali cikakke, ƙwalwar shi na da matsala. To in ka ba shi ɗiyarka ba inda auren zai je. Sannan akwai gwajin shaye-shaye. In za a yi aure a gwada mijin bai shan ƙwaya. In ka ba ɗan ƙwaya ɗiyarka ba a zaman lahiya, zai buge ta, ya zage ta, ya karya ta, ya mata gori, ya koro ta. Ƙwaya yake sha. Su ma matan akwai mashaya, su ma a dinga masa awo. To duk wa'annan gwaje-gwajen kiwon lafiya da ɓangaren STDs, cuta mai yaɗuwa ɓangaren saduwa, su ma duk a dinga gwaje-gwaje a samu dai kiwon lafiya nagartatta a tsakanin ma'aurata. To wannan cibiya muna da mambobi da muke aiki a jihar Katsina, mambobi guda 30, mazanmu da mata. Akwai malamai, akwai limamai, akwai alƙalai, akwai 'yan jarida, akwai lauyoyi, akwai likitoci, akwai masu aikin jinya, nau'in mutane daban-daban, saboda kowa akwai fannin da yake ba da gudunmuwa. In an kawo mana kes na kiwon lafiya, ni likita ne, haka ba zan je ba. An taɓa kawo mana wani kes, ba sai na faɗi ko mene ne ba, ya danganci kiwon lafiya. To kaga ba aiki na ba ne. In zan te wannan kes ɗin, sai in ɗauki mambobi masu aikin lahiya sai mu tahi, saboda fannin su ne, duk abin da za a faɗi ba a layance musu. In kes ya danganci shari'a ne, ga lauya. In ya danganci kotu ne ko ɓangaren shari'a, ga alƙalai. To alhamdulillahi muna ta wannan aiki na wayar da kai, kuma muna yin abin da ake ce ma al-mu'ashara mobile, wato al-mu'ashara tafi da gidanka. Idan family suna buƙatar mu'ashara ta kai musu ziyara, ta yi musu lacca ta zaman aure, al-mu'ashara na ansa gayyata. Idan mutum zai aurar da ɗiyarsa, al-mu'ashara na ansa gayyata ta zo ta yi masa lacca ta amare na yadda ake zaman aure. Idan family ne ma duka, da matanka da kai da 'ya'yanka matan aure da 'yan mata a gidanka, duk a tara su, mu'ashara na zuwa ta yi musu karatu, lacca akan zaman aure. Kuma za ta iya Buga takardu na ƙasidu da za a ba waɗanda ke halarta, a ba su horo kan zaman aure. Cikin abin da ke da muhimmanci a wannan aikin mu'ashara, muna da abin da ake ce ma aji na musamman, special classes. Wato idan muka ba da horo akan zaman aure wanda ga maza ga mata, domin na cikin abin da ke faruwa wurin sha'anin aure, wani ɓangare sai ya zo ya sha karatun auren, amma ɗayan ɓangaren bai zo ba. Bari ba misali, ku lura mafi yawa in za a yi ma'amarya wa'azin aure, mata ne kawai zalla, ango bai zuwa. Mafi yawa in kaga ango wajen event na bikin aurensa, fati ne ko dina ko kamu, to wannan da ango da abokansa. Amma ran da ake ma'amaryar wa'azi, za ka galibi bai zuwa. To sai ga amarya an mata wa'azin aure, an mata nasiha, an gaya mata haƙƙin miji, an ce ga haƙƙinta, duk ta riƙe, shi kuma angon bai sani ba. To mu tsarin mu'ashara muna haɗa mazan da matan, kowa da wurinsa, kowa ya ji ilimin da zai kiyaye. Idan mun yi wannan, to muna ƙarshen lamari muna ware ajin mata zalla, mu ba su mata iyaye ƙwararru akan zaman aure, su koya wa mata al'amurra na mata. Mazan ma muna ware su aji daban, a haɗa su da manyan malamai ƙwararru akan zaman aure, a ba su horo na musamman. Da wannan, alhamdulillahi, a jihar Katsina an samu ci gaba sosai wajen aurar da amare, an samu ci gaba sosai wurin inganta aurarrakin da ke gidaje, wa'anda wasu ma sun suma, amma Allah ya farfado da su. Ko muna cikin wannan aiki kuma ana ganin natija mai kyawu. To gurinmu shine a jihar jihohin Najeriya, musamman na arewa guda 19 nan, aƙalla ko ina su karɓi wannan aikin, jiha kaza a yi, jiha kaza a yi, don mu inganta zaman aurenmu. Domin aure na da alaƙa da kowanenmu. In aure ya daɗi, ya yi kyau, ya zanna lafiya, kowa rayuwarsa za ta yi kyawu. In aure ya samu matsala, kowa sai ta taɓa shi. Ni ɗin nan aure yake alaƙa da ni, ni ma auren gare ni. Yanzu ga nan ni matata uku, a matsayina na ciyaman ɗin aure na zanna da mata guda. Shi ko malam Burtai ne field marshal, matar shi huɗu. Ni matata uku, saboda ai ni ne ciyaman ɗin aure na jihar Katsina, sai in zanna da mata guda. Kuma inda ne uku ne in ka zan tsaya. Akar makalla malam mai mask, tun da matata uku na tsaya. Yawwa, kana man fata in cike ta hudun. To yanzu uku ne, sauran wuri ɗaya, kuma in Allah da zan iya cike shi. Shi ko malam ya ciki, kuma yanzu ba zamanin bayi ba ne, bare ya ƙara da kuyanga. To muna kwaɗaitarwa alhazai iyayenmu a dinga ƙara aure. Mata sun linka mu yawa. Dama na cikin alamun ƙarshen zamani, annabar rahama ya faɗa mata za su yi maza yawa. Mu dauri mu dinga auren bibiyu, uku uku, huɗu huɗu, zai taimaka wajen samun shigar da 'yan uwanmu mata. In aka yi ta yin ɗaya ɗaya, da yawa wasu matan za a bar su. Kuma wallahi mu jin tsoro ba za mu iya ba, kai tawakkali ga Allah, kai ƙoƙari ka kamanta tsoron Allah, Allah zai taimake ka. Mu cire tsoron talauci. Wani gani yake bai iyawa, talauci, mata biyu, mata uku, to gani dai kuma ka gani kyam ram, ukun na nan ram da 'ya'yana. Wai ina faɗin wannan ne ba shi ko wannan ba a magana. Wannan ɗiyan shi 40 da mata huɗu, amma ga shi kyam ya hiri lahiya. To liman kadeji, liman ya ji abin, wato zan yau zai samu albarka. To liman da Allah sa albarka. Kuma fata na liman shine ga ɗan uwa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wannan cibiya ta mu'ashara kamar da ya faɗa, nan gaba an samu dama matan da ke cikin wannan unguwa ko wannan yanki ana iya sanya rana da maza Duka a tara iyaye mata da iyaye maza, hada 'yan mata da matasa, mu zo mu masu lacca ta musamman akan tsarin zaman aure na addinin Musulunci. Zai gyara gidajen auren. Kai mai gida za ka ga canji, ita ma za ta ga canji. Allah ya sanya albarka a wannan masallaci, wannan unguwa baki ɗaya. Allah ya sanya albarka zuri'a ku, Ubangiji Allah ya shirya muku, Allah ƙaro arziki, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tunda Allah ya kawo liman, ka san shi liman daga shi watan mat ne. To barakallahu fikum.
Jazakumullahu khair.
Ya zauna. Sai wannan abu shi ne sautin da ya kamata sa shi. Ya zauna ko? Sai yawa.
Shi ma wannan ma.
Ya kai?
Ni ina hangen wurin. Yawwa liman. To masha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da muka ga manyan maluma a wannan masallaci mai albarka na EFAB Metropolis Karsana, inda har lokacin da malam ya zo ce min akwai baki, sai na ji ma kamata a yi a sanar da mu tun da wuri.
Allahu akbar.
Mu sanar ma al'umma cewa muna da manyan baki da za su zo, wanda insha Allah muna sa ran a gaba a karmakallahu a sanar da mu tun da wuri, mu yi ƙoƙari mu sanar mata da maza a zo a halarta a amfana. Muna godiya ƙwarai domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man la yashkuru nas la yashkuru Allah." Duk wanda ba zai gode wa mutane ba, ba zai gode ma Allah madaukakin sarki ba. Kuma wannan babban ni'ima ne, babban falala ne, mu rinka kallon sabbin fiskoki na manyan maluma wanda za su zo su rinka gabatar da wato wa'azi. Za a zaɓi wani topic ne musamman a ce to muna buƙatar malami kaza, wanda ana shirin Allah ya ƙara ma shugaba lafiya, shi da yake ƙoƙarin a yi wannan duk wata insha Allahu. Kuma yadda shi babban bako da ya zo ya yi magana, insha Allahu za a ga wannan, za a zauna a kai a duba yadda za a yi insha Allah a gayyato shi ya zo ya amfanar da al'umma. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Abin da suka faɗa daidai Allah ya ba su lada, mu kuma abin da muka ji Allah ya sa mu amfana. Allah ya saka musu da alkhairi. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah ya Imam, Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode ƙwarai. Kuma a yi haƙuri, na so a ce an sanar da wuri, da yake abin da ya zo da su shine wancan program. So ya kamata in an tashi da wuri sai in zo karatu kamar yadda aka saba. To sai na kira shi dan uwa, nake ce to yalla bai, ina tare da mutane, dan ɗauka nake ma za a yafe mun karatu. Ya ce lallai ba a yafe ba in zo. Na ce to kuma tunda ba a yafe ba zan zo din. To kuma alhamdulillah zuwan bayan Allah nan ya ba da fa'ida.
Gaskiya ne sosai.
Insha Allahu kamar yadda na faɗa, yanzu haka masallacin Juma'a na Garki akwai wanda na tura, Abu Haitham, na ma dube shi a live yana can yana karatu. So haka duk lokacin da malamai suka shigo irin haka, ɗazu muna tare da Chief Imam na jihar Benue da Dr. Zakariya Ja'e wanda ya karatunsa a Turkey, Malaysia, Misra, wurare. Muna da bayan Allah. Su duk lokacin da suka shigo garin nan, Allah ya sani kwaɗayi na shine a kai su su amfanar. To alhamdulillahi nan ma zan sanya shi cikin tsarin da ake yi. Idan duk wata-wata aka sanya gayyato malamai, abin da za mu iya yi na ba da gudunmuwa in Allah ya yarda za mu yi. Fatanmu shine al'umma ta gane. Zan zauna nan in ta yi maku karatu. Iya irin tawa basira, wani abun ban iya gamsar da ku ku gane. Amma wani in ya zo zauna sau ɗaya, cikin ikon Allah sai a gane dalilinsa. Haka Allah yake sha'aninsa. So kai da kai dalilin zuwan shi, abin da ya samu na lada kai ma ka samu. Jama'a mun fahimci wannan? Shi addini haka yake. Kuma kai kana iya tashi ka je shi kuma inda yake, ka yi bayani sai kuma Allah ya sa a gane. Wannan duka in ana yi da ikhlasi, insha Allah za a samu taimakon Allah. Kamar yadda na faɗa, ni masallaci da yake ake mai da hankali yadda za a zo a zauna haka, In fuskanci cewa hankalin jama'a yana kan abin da ake na karatu, to ko mutum biyu ne zan zo in yi karatu. Matuƙar hankalin wanda ake wa karatun yana kan karatun, domin li'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka. Yawwa, shine abin da ake kallo, ba wai a'a yawan jama'a. Wani wurin zaka je yawan jama'a ma kowa firarsa kawai yake da latsa waya, amma nan an mai da hankali, an ɗau littafi ana saurare. Su wannan yana ƙara ƙwarin gwiwa ga mai karatu. Kuma insha Allah za a ci gaba da yin karatu kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah azza wa jalla da ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.